Daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, kamar yadda mai sauraro kuke gani, wannan dira ce ta shehinnan malamai na Najeriya wanda suka samu damar ziyara zuwa ga Janar Tchiani, sabon shugaban ƙasar juyin mulki na Jamhuriyar Nijar ɗin, kan yadda za a sulhunta kuma a samu daidaito, wanda a cikin wannan tasha ta mai albarka mun kawo muku jawabai da kuma yadda ta kaya, wanda da alamu laya ta yi kyan rufi, za a samu maslaha a wannan ziyara ta su shugaba Muhammad Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa, da kuma shehin malami Sheikh Kabiru Gombe, tare da ɗan gidan shehin malami Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, tare da Profesa Mansur Sokoto. Wannan dai jigajigan malamai ne daga Najeriya da kuma shauran manya-manyan malamai da suka samu damar halarta kamar yadda kuka gani dai. Wanda ake kyauta zaton wannan ziyara laya ta yi kyan rufi kuma za a samu daidaito a cikin wannan maslaha da aka je musu da ita. Amma dai batu na Janar Tchiani ya sauka ya bawa shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, babu wannan batun ko kusa ko alama. Kawai dai ana da buƙata a samu daidaito tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar ɗin, yanda ake ta faɗi akan cewar uwa ɗaya uba ɗaya. To ana haka kuma sai ga wani ɗan takaitaccen saƙo kan makomar shugaba Muhammad Bazoum da kuma shawara daga bakin shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar yanda za ku ji daga gare shi. To fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Sai kira zuwa ga abin da ya shafi ɓangaren hukumomi na Nijar wanda suke riƙe da shugaba Muhammad Bazoum. Na farko, yau idan an lura za a ga shugabanninmu, malamanmu daga Najeriya da haɗin gwiwar wasu malamai sun tashi daga Najeriya sun shiga Nijar. Kafin nan su Sunusi Lamido Sunusi sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi, a matsayinsa na sarki a baya. Sannan ya ji ya jagoranci wannan duka ƙoƙarin da kowa yake yi. Babban abin da nake so a yi la'akari da shi, abin da ya haɗa mu da mutanen Nijar, ba maganan ƙasa muke ba, maganan 'yan uwantaka ta addini muke, wanda tafi komai muhimmanci. Shugabanni a Najeriya, bayan su kowa ya ga tawaga ta malamai sun je sun ga shugaban ƙasa a nan. Wannan suna ganin bai isa ba, sai sun nemo mafita. Wanda ke bibiyan kafafe na yaɗa labarai ya gansu sun dira a Nijar don nemo mafita. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. To kiran da nake yi a masu tunanin cewa wai sojoji su sauka daga kan mulki su bayar, wannan maganar magana ce da yake tana da wahala. Abu na farko da ya kamata, wannan kira ne zuwa ga su hukumomin Nijar da suke riƙe da madafun iko. Na samu labari ta wata hanya, wani ma abin na gan shi ne a rubuce ta fuskar kafofin yada labarai a takarda. Musuluncin da ya samu ke ƙaunar mutanen Nijar saboda shi ya haɗa mu, wanda ya fi komai muhimmanci. To su sani wannan dalilin na musulunci akwai shi tsakaninmu da shugaba, wato wanda aka yi wa juyin mulki, shine shugaba Muhammad Bazoum. Akwai wannan abin tsakaninmu da shi. Muna ganin cewa wutar da aka yanke musu ba daidai ba ne, ya kasu ne, boda da aka rufe ba daidai ba ne. Wallahi na samu labari an ce yana wani critical condition. Bayan juyin mulki da kwana 2 an yanke wutar da yake a inda yake rayuwa, a inda yake rayuwa babu ruwa. To muna so su sani cewa yadda a nan muke jin zafi, don me za a yi musu haka? To yana shugaba ta al'umma, kuma dutsiya su gane cewa Bazoum yana da mabiya, tunda sun san da aka zo zaɓe akwai waɗanda sun danna hannu sun zaɓe shi. To muna kira ga hukumomin Nijar su duba Allah. Muhammad Bazoum, ko ba komai, yadda abin da ya haɗa mu da shi alaƙa ce ta musulunci, to wannan alaƙar da ke tsakaninsu da shi ta musulunci akwai, to su kiyaye alfarmarsa da mutuncinsa ta fuskar abin da ya haɗa su da shi ta fuskar addinin musulunci, wanda mu ma wannan shine alaƙar mu da ku, shine dalilin da yasa muke jin zafin duk abin da za a ce ƙasar Nijar ta shiga ta samu matsala. Da haka abu na farko, masu zuwa tattaunawa da komai, farkon abin da ya kamata a fara la'akari da shi, ya za a yi shugaba Muhammad Bazoum ya zamanto ya samu Shaƙar iska na 'yanci kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa. Wannan shine. Don haka yanzu muna yin addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Amma wannan abin, mutanen Nijar su yi addu'a Allah ya kuɓutar da shugaba Muhammad Bazoum lafiya. Dan ina ganin zai taimaka wa ƙasar Nijar wajen zaman lafiya. Amma Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, in wani abu ya faru yanzu haka yana hannu, to muna ganin shi ma yana iya zama ɗaya daga cikin sababin da zai jefa ƙasar Nijar cikin matsala. Allah kuma ya hana mu shiga matsala da mu da mutanen Nijar. Wannan abin ina ba da shawara, ya kamata hukumomi a Nijar su duba wannan abin, kuma su duba Allah akan lamarin shi Muhammad Bazoum. Ko ba komai yana da 'yancin ya rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake ainihin wato rayuwa. Wannan shine kiran da muke.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen jawabi ko kuma muhimmin saƙo daga bakin shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah dangane da makomar shugaba Muhammad Bazoum, wanda ake ta alaƙanta al'amarin da cewa shugaba Muhammad Bazoum yana tsare a hannun sojojin juyin mulki, wanda har yanzu ba su ba shi dama ya shaƙi iskar 'yanci ba. Amma dai jiya dai rahoto ya fita kan cewa likitan sama ya duba shi, yana nan cikin ƙoshin lafiya, wanda muna fata Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a tare da shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Wannan ta jawo Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya magantu, wanda a ziyarar shehinnan malaman yake ƙara ba da shawara akan ya dace a tsaya a duba mahanga kan shi ma shugaba Muhammad Bazoum ɗin domin a samar masa da iskar 'yanci, inda ake da buƙata a ce an sake shi, shi ma ya fito yana walwala kamar kowa da kowa, kamar yadda shehin malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya magantu dai a cikin wannan bidiyo da kuka ji. Wanda har a halin yanzu dai babu wani batu na cewar an tsaya za a saki shugaba Muhammad Bazoum ɗin, babu wannan labarin ko kuma rahotannin da suka fitar da hakan. Kawai dai an tabbatar da shugaba Muhammad Bazoum yana nan cikin ƙoshin lafiya, wanda muna fatan Allah ya sa hakan ne. Kuma muna roƙon wannan ziyara ta manya-manyan malamai daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar ɗin ya sa hakan ya zama alkhairi a tare da ECOWAS ɗin da kuma ƙungiyoyin da suke ta magantuwa da kuma masana da suke ta magantuwa akan cewar jagorancin Bola Ahmed Tinubu bisa cewar a yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin, wannan ba daidai ba ne. Kowa dai da jama'a da dama sun magantu akan wannan al'amari. To Allah ya sa hakan ya sa wannan yaƙi ba mai yiwuwa ba ne, kuma ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya sa an ɗinke ɓarakar da take tsakanin ECOWAS ɗin da kuma shugaban sojojin juyin mallaka na Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake ta tunani da cewar babu wani abu da Faransan take tsinana musu sai mallakar su da take ta yi. Wannan ya jawo ya yi wannan juyin mulki tare da yaƙinin cewar zai samarwa da Jamhuriyar Nijar ɗin tattalin arziki, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To muna roƙon Allah ya sa hakan, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari na juyin mulki. Hali na ƙaƙa na kayi, fatara, talauci, kunci na rayuwa, Allah ga mu gare ka, Allah mun tuba, daga Najeriya har Jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka kiyaye mu, ka kuma kare mu a dukkan motsin mu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.